لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُم بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَّحِيمٌ.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, salati da sallama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna muku barka da sake saduwa da mu a wannan tasha tamu ta Wisal Hausa a ƙarƙashin shirin namu na Dausayin Sunna. Idan ba a manta ba, a wannan shiri muna tattaunawa tare da mai kallon mu akan abin da ya shafi ainihin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun tattauna a shirye-shiryenmu da suka gabata kan mahimmancin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka tattauna har wa yau akan abin da ya shafi ainihin tsara ita sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da irin gudunmuwar da ainihin malamai suka ba da a wancan lokacin. A yau za mu ci gaba tare da ku a wannan shiri namu kan tattaunawa kan ainihin gudunmuwar da sahabbai suka ba da da tabi'ai akan kiyaye sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya aka yi suka kiyaye wannan sunnan, wasu ainihin hanyoyi suka bi, wani irin dalili ne ya sa su suka kiyaye wannan sunnan duka? Idan mai ainihin kallon mu ya bi mu zai ji bayanai akan abin da ya shafi wannan. Da farko muna tare da Malam Ahmad Atiq, wanda ɗaya ne daga cikin baƙinmu a wannan zaure. Malam Ahmad Atiq, barka da zuwa.
Barka dai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A hannun haguna kuma muna tare da Malam Nasir Imam, shi ma ɗaya daga cikin baƙinmu ne a wannan zaure da ya gabata. Sannu da zuwa, Malam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na'am, yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin wannan shiri kai tsaye. Zan fara da Malam Nasir. Malam Nasir, wani irin gudunmuwa ainihin sahabbai da tabi'ai suka ba sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wurin ƙoƙarin kiyaye ta, tunda a kwanakin bayan mun ji mahimmancin sunna kuma ya take da alaƙa ainihin da rayuwar musulmi. So akwai wani gudunmuwa da suka ba da ne wurin kiyaye ita wannan sunnan?
Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Jama'a masu kallon mu a cikin wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda malam ya yi bayani cewa kaɗan daga cikin waɗannan gaɓoɓin sun gabata a baya dangane da abin da ya shafi sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da mahimmancinta da kuma irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare ta. Abin da ya shafi ƙoƙari da gudunmawa da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma waɗanda suka biyo bayansu suka bayar dangane da sunnar manzon Allah. Kafin mu tsindima cikin wannan maudu'in, ya kamata mu san wace hanya ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka bi wurin karɓo sunna ɗin daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance kamar matsayin malami a tsakanin sahabban shi, kamar malami mai karantarwa da yake karantar da almajiran shi, waɗanda waɗannan almajiran su ne sahabban shi. Don haka ya kasance duk wasu abubuwa da manzon Allah yake aikatawa a aikace, da kuma wasu maganganu da manzon Allah yake faɗa, da kuma waɗansu abubuwa da ake aikatawa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tabbatar da su ba tare da yayi inkari ba, sahabban nan suna kallo da idansu, suna ji da kunnuwansu, sannan kuma suna riƙe wannan abubuwan da manzon Allah ya faɗa ko ya aikata ko ya tabbatar. Wannan shine sunna ɗin.
Da haka galibi abubuwan da suke faruwa, imma dai wani ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dangane da wani abu, manzon Allah ya ba da amsa, sai su ji su riƙe. Ko kuma wani ya aikata wani abu, manzon Allah ya ce ba haka ake aikatawa ba, ga yanda ake aikatawa, su ji su riƙe. Ko kuma a zo a aikata wani abu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah ya tabbatar da abin bai yi inkari ba, su riƙe. Duka wannan yana cikin hanyoyin da suke karɓo sunna daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka wannan yake nuna mana kenan a wannan lokacin galibi ba su da buƙatuwar zuwa ga waɗansu littattafai da za su rubuta tsananin buƙatuwa ta dole. Saboda me? Saboda su suna mu'ayashar, suna rayuwa da abin ne kai tsaye.
Na'am.
In ma su su tambaya, ko kuma wani ya tambaya, ko kuma su gani ya aikata, ko kuma ya ce su aikata.
Na'am.
To wannan yana daga cikin hanyar da suke bi wurin karɓan sunna ɗin daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk da cewa wannan bai hana cewa a samu waɗansu daga ciki wanda sukan ɗan rubuta wani abu daga cikin abubuwan da suka ji daga wurin manzon Allah, ko kuma shi manzon Allah ɗin ya yi umarni da cewa a rubuta wasiƙa zuwa ga wani ko a rubuta saƙo zuwa ga wani. Wannan abin da aka rubuta duka sunna ce ta manzon Allah da hanyar da ake karɓanta. Kaga wanda aka aika mai da shi a rubuce, hanyar shi ta sha bamban da waɗanda su suka saurara, suka gani, suka ji kai tsaye daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kai tsaye. Ma'ana shi rubutun tun wancan lokacin akan ɗan rubuta kenan.
Eh, din da shi yakan yi umarni a rubuta wasiƙa, sannan kuma waɗansu sukan ji wasu abubuwan wanda yake suna buƙatar su rubuta, kamar yadda bayani zai zo insha Allahu a gaba.
Na'am. To yanzu malam ka sa na fahimci wani abu, shine tambayan da za a iya yi. Shin akwai wata hanya da suka bi wurin karɓan ainihin ita wannan sunna daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Malam Ahmad, za mu so mu ji shin sahabbai bayan sun jijji irin wa'annan bayanan, so ya suke yi kuma wurin karɓan ainihin sunna?
Na'am. Na'am, to alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, masu kallon mu, muna muku maraba da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Dausayin Sunna. Kamar yadda bayani ya gabata daga bakin Malam Nasir, Allah ya saka mai da alkhairi, sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi iya ƙoƙarinsu wurin su ga cewa sun ba da gudunmuwa wurin kiyaye sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wurin isar da ita zuwa ga waɗanda ba su ba. So da haka daga cikin hanyoyin da suka bi wurin kiyaye sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai rubuta ta. Shi yasa malamai sun ba da mahimmanci wurin hakaito mana yadda sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka kasance suna tattara sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa al-Imam al-Bukhari a cikin littafin shi Sahihul Bukhari ya keɓance wani babi na musamman da ya mai suna da babun da ya zo akan abin da ya shafi rubuta ilimi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka shi ma al-Imam Tirmidhi ya yi haka, ya keɓance babi akan hadisan da suka zo akan rubuta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun a wancan lokacin.
Ainihin tun a wancan lokacin kenan ba. Na'am.
Haka zalika al-Imam al-Khatib al-Baghdadi ya wallafa littafi na musamman akan wannan babin, sunan shi Taqyidul Ilm, sunan littafin kenan.
Na'am.
Littafi ne da ya bayani akan abin da ya shafi rubuta sunna tun daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa lokacin tabi'ai da waɗanda suka zo a bayansu.
Ma'ana a gaban annabin kenan suke rubutawa lokacin da yake maganan, koko dai sai bayan sun ji sai su je gefe su rubuta?
So da yawan lokaci sai sun ji daga baya, in mutum ya je haddace sai ya je ya rubuta gudun kai ya manta.
Na'am.
Saboda ka san idan mutum ya rubuta abu ya fi riƙe shi sama da idan ya haddace shi kawai bai rubuta ba.
Na'am.
Saboda haka akwai hadisai da dama da suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan hukuncin rubuta sunna, rubuta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda za mu ji a cikin bayanan da za su zo insha Allah.
Na'am. Okay. Na'am, mun gode sosai malam. Yanzu Malam Nasir, daga cikin waɗannan dalilai wanda suke nuni kan rubutun sunna, kamar yadda malam ya mana bayani zuwa ga Gare su. Akwai wani ƙarin bayani da kake da shi kan wannan?
Eh, kusan kamar yadda aka yi ishara aka yi cewa shi rubuta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya samo asali tun daga zamanin manzon Allah ɗin kanshi alaihi salatu wassalam.
Na'am.
Sannan an samu daga cikin sahabbai waɗanda suka rubuta ɗin, kuma manzon Allah ya tabbatar da su a haka, bai yi hani a kai ba. Illa dai akwai dalilai da suka zo na hadisai daga manzon Allah waɗanda wasu daga ciki suna nuni akan izinin akan a rubuta hadisin, waɗansu kuma kamar suna nuni akan hani da a rubuta hadisi ɗin.
Na'am. To fa, ma'ana ga izini ga kuma hani.
Ga kuma hani kenan.
Ga hani. A'a.
Eh, na'am.
So yanzu ai mai kallon mu kuma zai iya samun ruɗani haka, ya za a hana abu kuma a zo a ba da izini a kan shi a lokaci ɗaya?
Na'am.
To ya ake so kenan su sahabban su yi a lokacin, ko kuma ya abin yake ne malam?
Na'am, to kamar yadda ka ji daga bakin Malam Nasiru, akwai hadisai da dama da suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda kusan abin ya kasu zuwa ɓangare biyu ne. Akwai hadisan da suke magana akan hani akan yin rubutun, kamar hadisin da Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ya rawaito, wanda al-Imam Muslim ya fitar da shi da a cikin littafinsa, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hane su daga rubuta wani abu da suka ji daga wurin shi.
Na'am.
Manzon Allah ya ce la taktubu anni wa man kataba anni ghayra al-Qur'an falyamhu. Yace kada ku rubuta wani abu daga gare ni, wanda ya rubuta wani abu daga wuri na sabanin Alqur'ani to ya share shi, ya goge shi.
Na'am.
To kaga wannan hadisi ne da yake hani akan yin rubutun.
Akan rubuta hadisi.
Kamar yadda wata ruwaya kuma ta zo wanda al-Imam Abu Dawud ya fitar da ita da al-Imam al-Hakim, cewa sun nemi izini daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su izini akan rubuta hadisan shi, sai bai ba su izini ba.
Wannan duka akan hani ne.
Duka wannan kaga suna mana bayani akan hani akan yin rubutun.
To amma malam, yanzu duk da na ga lokaci ya ɗan zo mana abin nan, za mu so mu takaita, za mu je ɗan gajeren hutu.
Na'am. Na'am.
Daga baya in mun dawo sai mu ji yanda za ka yi mana bayanin wa'innan hadisan kamar yadda ka fara yanzu.
Na'am.
Masu kallon mu, muna neman gafaran cewa za mu ɗan je takaitaccen hutu, yanzu za mu dawo ba tare da ɓata lokaci ba.
Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Idan ba ku manta ba, mun fara jin wasu daga cikin hadisai wanda suka zo akan hani da rubuta hadisi, wanda lallai wannan zai iya kawo wani ɗan matsala haka ta ɓangaren fahimta, tunda dama wasu a daidai wannan lokacin zaka ga suna cewa hadisi bai inganta ba kuma ba gaskiya ba ne, kawai ana faɗan maganganu ne akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda dalilan ma da suke da shi cewa daga ciki akwai dalilan da malam ya kawo cewa Annabi ya hana a rubuta hadisi a wani lokaci. So amma dai ba za mu yi gaggawa ba yanzu, za mu so kuma masu kallon mu su bi mu sannu da sannu kuma su ba mu aron hankalinsu domin mu ji daga malam sauran hadisai wanda suka zo a wannan babin. Malam Ahmad, ɗazu ka fara mana bayani akan abin da ya shafi hadisai wanda suka zo a abin nan. Za mu so kaɗan maimaita mana kaɗan sai kuma ka ƙarasa mana ragowar hadisan.
Na'am, to alhamdulillah, kamar yadda na fara bayani ɗazu, akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda Imam Muslim ya fitar da shi, da ya zo yake bayanin cewa manzon sallam ya hane su akan rubuta wani abu wanda ba Alƙur'ani ba.
Na'am.
Kuma kamar yadda ya zo a wata ruwaya wadda al-Imam Tirmidhi ya fitar ɗazu, ina ji na yi kuskure na ce Abu Dawud, al-Imam Tirmidhi ne ba Abu Dawud ba ne, da al-Imam Darimi dukansu sun rawaito wannan ruwaya cewa sun nemi izini daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan su rubuta hadisai, sai manzon Allah ya ƙi musu izini, bai musu izini ba.
Na'am. Na'am. Eh.
To kaga waɗannan duk suna bayani ne akan hani. Haka kuma an rawaito wasu hadisan ma da yawa daga Abu Huraira, daga irin su Zaid dan Thabit, Amma waɗannan ruwayoyin ba su inganta ba.
Na'am.
Yawa, wannan ta Abu Sa'id ita ce kawai ta inganta, kamar yadda wasu malaman suka tafi akan wannan ra'ayin. Yawa, to baya ga haka kuma akwai hadisai da suka zo su kuma suke ba da izini akan yin rubutun, kamar hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As.
Na'am.
Shi ma hadisi ne da al-Imam Abu Dawud da Ahmad da kuma al-Imam al-Hakim suka rawaito, yake cewa ya kasance yana rubuta duk wani abu da ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana so ya haddace.
Na'am.
Sai Qurayshawan Makka suka hana shi, suka ce dan me zaka riƙa rubuta duk abin da ka ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alhalin kuma shi manzon Allah nan dan adam ne, yana magana a lokacin fushi da lokacin da yake cikin farin ciki, ta iya ka rubuta wani abu wanda yake bai dace ka rubuta ba.
Ma'ana su suna ganin akwai abin da bai dace a rubuta daga
Yawwa, suna ganin akwai abin da bai dace a rubuta ba. Abdullahi dan Amr dan As da ya ji haka ya ce sai na koma na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai manzon Allah ya ce mai uktub, ya ce mai ka rubuta, fa wallazi nafsi biyadihi ma kharaja min hadha illa haqq. Manzon Allah ya ce ka rubuta, yayi nuni zuwa ga bakin shi, ya ce babu wani abu da yake fitowa daga wannan bakin sai abin da yake gaskiya.
Na'am.
To kaga wannan hadisi ne da yake karara da yake manzon sallallahu yake ba da izini akan ya rubuta hadisan da ya ji daga gare shi. Haka akwai wani hadisin ma da Abu Huraira Allah ya yarda da shi ya rawaito, wanda hadisi ne da al-Imam al-Bukhari da Muslim dukkansu sun fitar da shi a cikin littattafansu.
Gaskiya.
Akwai wani mutum da ake kiran shi Abu Sha, ya zo ya kuka wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa shi baya iya riƙe hadisi.
Na'am. Hadisi. Na'am.
Sai manzon Allah ya ce uktubu li Abi Shah, manzon Allah ya ce ku rubuta ma Abu Sha, ya ba da umarni a rubuta mai.
Ya ba da umarnin a rinƙa rubuta ma. Na'am.
Kaga shi ma wannan hadisi ne ƙarara da yake mana bayanin cewa ya halatta a rubuta din, tun daga shi ma manzon Allah ya ba da umarni a rubuta ma shi wannan bawan Allah Abu Sha din.
A rubuta hadisi. Wannan hadisi.
Yawwa, to wannan kaga duka hadisai ne da suke mana bayani akan cewa ya halatta a rubuta. Hadisi na ƙarshe da zan kawo a wannan ɓangaren shine hadisin Abu Huraira Allah ya yarda da shi, da yake cewa babu wani daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fi ni yawan hadisai sai Abdullahi dan Amr dan As.
Na'am.
Yace saboda me? Saboda Abdullahi dan Amr dan As ya kasance shi yana rubutawa, ni kuma bana rubutawa, shi yasa sai ya fi shi yawan hadisai.
Ma'ana kenan da ya kasance ya san cewa annabi ya hana ko kuma bai ba da izini ba, ba zai rubuta ba kenan.
Yawa, to kaga da ba zai rubuta ba, kuma ma ga wancan hadisin nashi da ya rawaito wanda shi ya tambayi manzon Allah da kanshi, kuma manzon Allah ya bashi dama, ya bashi izinin ya rubuta.
Ba zai rubuta ba. Ya ba shi dama. To, lallai dai abin gashi nan dai gashi nan.
Na'am.
Yanzu kenan malam, wasu hadisai sun ce ka a rubuta, wasu sun ce a rubuta. So ai mutum zai iya tunanin to yanzu ya za a yi kenan malam?
Na'am.
Ya kake ganin za a fuskanci wa'innan hadisai gaba ɗayansu?
Na'am, kamar yadda ka ce, kaman akwai an samu hani da umarni. Tabbas abu ne wanda yake buƙatar a san ya za a yi ta'amuli da irin waɗannan hadisan da suka zo a haka.
Na'am.
To malamai suna da hanyoyi daban-daban wurin wanda suka sa ƙa'idoji wurin yadda ake ta'amuli da irin waɗannan hadisan idan sun samu.
Ma'ana waɗanda zahirinsu kamar suna cin karo da juna, suna cin karo.
Wannan ya sa kamar a zahirinsu suna cin karo da juna. Ya za a yi mu'amalanci waɗannan hadisan?
Na'am.
Akwai hanyoyi da yawa wanda malamai suka sa wurin yadda ake ta'amuli da su.
Gaskiya ne.
Amma mu ɗauki su kansu waɗannan a wannan ɓangaren kawai na abin da ya shafi rubuta hadisi.
Na'am. Na'am. Eh.
Malamai sun yi mu'amala da waɗannan hadisan ta ɓangarori guda uku.
Na'am.
Ɓangare na farko, malaman da suka tafi akan cewa akwai shafewa a cikin hadisan guda ɓangarorin guda biyu. Ma'ana wasu hadisan sun zo sun shafe wasu, domin wannan shine ake ce mai annashu a cikin shari'a.
Wasu. Na'am. Annabi. Na'am.
Kamar yadda akwai annashu a cikin Alƙur'ani, Allah ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha. To haka shi ma a cikin sunnar manzon Allah akwai annasku.
Na'am.
Wani hukunci yana iya zuwa ya shafa wani wanda da hukuncin kaza ne, amma yanzu an canza an mai da shi hukuncin kaza.
Na'am.
Sai suka ce to yanzu abin da za mu ɗauka shine wa'yancan hadisan da suka zo suka ce kada a rubutun hadisi. Wancan hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda malam ya kawo mana shi ɗazu, wannan hadisin shine kamar yadda da yawa daga cikin malamai suke tafiya kawai shi kaɗai ne hadisin da ya inganta a babin hana rubutun hadisi.
Hadisi. Eh. Eh. Na'am. A cikin na'am.
To don haka shi wannan hadisin suka ce hadisi ne wanda yake an shafe hukuncin shi. Ma'ana da farko an yi hani, daga baya kuma Aka zo aka yi izini, wannan izinin sai ya shafa wancan hanin.
Ma'ana daga baya Sai aka ba da dama.
Me yasa suka ce haka? Suka ce saboda hadisan da suka yi izini su ne suka zo daga baya. Kenan wanda ya zo daga baya shine zai shafa wanda yake ya gabata.
Na'am. Wanda ya gabata.
Don haka wayanda suka zo daga baya kuma, kamar wannan hadisin da malamin ishara akan shi na Abu Sha, hadisin Abu Huraira na Bukhari da Muslim, manzon Allah ya faɗi haka ne a Hajjatul Wada.
Na'am. Na'am.
Bayan manzon Allah ya yi huɗuba, sai ya ce shi bai riƙe abubuwan da suke cikin huɗubar ba, ba zai iya riƙewa ba, a rubuta mishi.
Na'am.
Manzon Allah ya ce uktubu li Abisha, a rubuta mishi.
Ma'ana ita Hajjatul Wada kuma gashi kaman ƙarshe-ƙarshen rayuwar Annabi.
Eh, ƙarshe-ƙarshen rayuwar manzon Allah. To kaga kenan ya soke wancan hadisin na Abu Sa'id al-Khudri da ya gabata. Haka idan ba mu manta ba, hadisin lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana rashin lafiya na ajali, manzon Allah ya ce ku kawo min takarda a rubuta muku abin da ba za ku ɓace ba bayana.
Na'am. Bayana. Na'am.
To kaga kenan manzon Allah a ƙarshen rayuwar shi kafin ya rasu ya nemi a kawo abu zai yi rubuta, a rubuta sunnan manzon Allah. Kenan wannan yana nuna wannan shine hukunci na ƙarshe, wancan kuma an shafe su.
Hukunci nan.
Ga waɗanda suka tafi akan annasku kenan akwai shafewa.
An shafe. Na'am. Na'am.
Hanya ta biyu kuma waɗanda suka tafi akan tarjihi, ba na shafewa aka yi ba, suka ce amma an rinjayar da ɓangaren izini akan ɓangaren hani.
Na'am. Ɓangaren hani.
Me yasa? Domin in za ka yi tarjihi dole ka ba da amsa akan ɗaya dalilin.
Dalilin da ya sa kai wannan.
Eh, to ga wancan hadisin shi ya yi hani, ya za ka yi da shi?
Na'am.
Suka ce a'a, wancan hadisin na Abu Sa'id al-Khudri hadisin asali ma mauqufi ne, ma'ana maganar Abu Sa'id al-Khudri ce kan shi, ba ta manzon Allah ba ce.
Na'am. Ba ta Annabi ba ce. Na'am.
Wannan shine ilalin da Imam al-Bukhari da wasu makamantansu suka tafi akai, cewa wannan maganar ba maganar manzon Allah ba ce, maganar Abu Sa'id ce.
To a cikin maganan cewa yayi Annabi ya ce mana, ko dai cewa yayi an hana mu, ko ya ya faɗa saboda
Da haka ke abin da ya shafi wannan matsalar a wurin malaman hadisi, zai iya yiwuwa mutum ya faɗi magana amma wani daga cikin marwaita hadisin ya yi kuskure wurin danganta abin zuwa ga manzon Allah, ko kuma tsayar da maganar zuwa ga wanda ya faɗe ta a cikin sahabbai.
Magana zuwa ga manzon Allah sallallahu wani sahabi. Na'am.
To malamai da suke da ƙarfi a ɓangaren ilal na hadisi su ne za su zo su bincika su fito da wannan asalin abin, shin wannan maganar ta tabbata marfu'i ne daga manzon Allah ko mauqufi ne na shi wannan sahabban.
Daga shi wannan sahabi. Na'am.
Kuma Imamul Bukhari shi amirul mu'minin ne a wannan babin na ilmul ilal ɗin, don haka ya tabbatar da cewa wannan maganar mauqufiya ce, ba magana ce marfu'iya daga manzon Allah ba.
Babu. Ilal, na'am. Daga Abu. Na'am.
Sannan abu na hanya ta uku da suka bi, bayan an yi magana akan annasku, sannan an yi magana akan tarjihi, kenan an rinjayar da izini, tunda wancan mauqufi ce, ai ba ta zo ta ci karo da wayannan maganganun na manzon Allah ba.
Na'am. Da manzon Allah wanda su a fili suke. Na'am.
Sai hanya ta uku ta ƙarshe shine suka ce za a iya yin jam'in wayannan hadisan, kowanne a yi aiki da shi a inda ya dace a yi aiki da shi a cikin hadisan guda ɓangarorin guda biyu.
Na'am. Na'am.
Da haka a taƙaice wayannan su ne hanyoyi ɗin da malamai suka kawo guda uku.
So malam, ko za ka yi mana wani ishara akan wace hanya ce tafi ƙarfi a fahimtanka malam? Saboda yanzu ka mana bayani akan annasku, ka mana akan at-tarjih, ga kuma hanya ta uku da ka kawo. Wace ce kake ganin tafi ƙarfi dangane da wannan mas'ala?
Zahiri abin da yake mafi ƙarfi shine hanya ta ƙarshe wadda za a yi jam'in tsakanin hadisan, domin malamai sun ba da ƙa'ida, malaman usul, cewa aljam'u aula min at-tarjih, jam'i ya fi fiye da a yi rinjayar da wani ɓangare.
Tsakanin Na'am.
Haka kuma da'awan nas ita ma ba za ta zo ba matuƙar jam'i zai yiwu, za a iya amfani da duka hadisan, to ba buƙatar a ce an shafa wancan, ba buƙatar kuma a ce an rinjayar da wannan akan wancan. Kenan sai a yi jam'in, sai a yi amfani da kowanne a hanyar da ta dace da shi. Haka a taƙaice wannan shine abin da yake da alaƙa da waɗannan hanyoyin guda uku.
Na'am. So a ƙarshen wannan zama namu na yau za mu fahimci cewa kenan a bayanan da malamai suka yi, kamar cewa duk wani wanda yake jin cewa sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama an rubuta ta ne ba da izinin annabi ba, kenan bai da hujja, idan na fahimci maganan malam.
Haka.
Ma'ana duk yanda dai za a je a dawo, an yi rubutu a zamanin manzon Allah da kuma zamanin waɗanda suke ainihin bayan sahabbai. Kaga kenan idan muka fahimci haka sai mu gane cewa a cikin sunnan nan a ciki an rawaito mana shi da magana da kuma rubutu. Ko ba haka ba malam?
Haka, haka, na'am.
Mun ji bayani daga Man Nasir, ya mana bayanin ra'ayoyin malamai dangane da mu'amala da waɗannan hadisai wanda suka zo da hani da kuma izini dangane da rubutun hadisi a zamanin manzon Allah. Ya faɗa mana annasku, kuma ya faɗa mana attarjih, kuma ya faɗa mana aljam'u. To yanzu malam ka taƙaita mana bayani dangane da abin da ya shafi ra'ayi na uku wanda ya zo da jam'i. So ya kake ganin suran wannan jam'in zai fito? Bari mu ji wannan bayanin daga Malam Ahmad. Idan za a yi jam'in wannan hadisan, ta ya za a yi jam'in su kenan dukansu su zama na cewa ba wanda aka shafe kuma ba wanda aka ajiye ba aiki da shi ba?
Na'am, kusan akwai hanyoyi guda huɗu da malamai suka bi wurin haɗa waɗannan hadisan.
Na'am.
Kuma kowace hanya daga cikin waɗannan hanyoyi guda huɗun duka suna kai mu zuwa ga haɗa waɗannan hadisan, ɓangarorin hadisan nan guda biyu. Ra'ayi na farko shine malaman da suka ce hanin da aka yi ya keɓanci haɗa Alƙur'ani ne da hadisi a wuri ɗaya.
Na'am.
Ma'ana a rubuta Alƙur'ani sannan a gwama shi da hadisi a cikin takarda guda ɗaya. Suka ce to wannan hanin ya keɓanci irin wannan yanayi ne, amma idan aka rubuta Alƙur'ani daban hadisi daban, wannan hanin to bai shafan irin wannan yanayin. Kamar yadda aka hakaito wannan maganar daga al-Imam al-Khattabi, ko kuma kamar yadda shi da kanshi ma ya kawo magana a cikin littafin shi Ma'alimus Sunan, sharhin Sunan Abi Dawud da yayi.
Na'am. Na'am.
Sai hanya ta biyu ita ce malaman da suka ce hanin da aka yi ya keɓanci lokacin da ake saukar da Alƙur'ani ne.
Na'am.
Ma'ana a lokacin da ake wanzan Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi da Alƙur'ani, to a lokacin ne aka yi hani daga a rubuta hadisan shi. Amma bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi ya gama sauka, daga nan kuma babu laifi a rubuta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ma mm. Eh.
Wannan magana al-Imam Ibn al-Qayyim ya kawo ta a cikin Zadul Ma'ad, da kuma al-Imam Ibn Hajar a cikin Fathul Bari shi ma ya kawo wannan maganar. Sai hanya ta uku da aka bi wurin haɗa waɗannan hadisan guda biyu, suka ce wannan hanin ya taƙaita ne ga mutumin da yake jin tsoron abin nan mantuwa.
Gaskiya ne. Mm. Na'am.
Ma'ana yana gudun hanin ka ya taƙaita ne ga mutumin da ba shi da mantuwa, zai iya riƙe duk abin da ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shi bai halatta ya rubuta wani abu. Shi kuma izinin ga mutumin da yake da ikon da mutumin da ba shi da ikon da zai haddace, to shi wannan an mai rangwame da ainihin wato rubuta.
Mm. Mm. Ma'ana kenan, ma'ana su sahabbai akwai wanda suke da kaifin ƙwaƙwalwan da suna ji ba sai sun rubuta ba, kawai tsaye za su riƙe.
Eh, ƙwarai da gaske wannan abu ne ai na ɗabi'a. Ko a yanzu zaka samu a cikin mutane kwakwalensu sun bambanta.
Mm.
Zaka samu wani da ya ji so ɗaya ya haddace abu, wani kuma sai ya ji so ɗaya, so biyu, so uku sannan zai iya riƙewa.
Gaskiya ne. Mm. Na'am.
Yauwa, ita ma wannan maganar malamai sun hakaito ta daga wani daga cikinsu, akwai irin su al-Imam Ibn Salah da irin su Al-Qadi Iyad, sun hakaito wannan magana.
Mm. Mm. Na'am.
Sannan sai ɓangare na uku, na huɗu, mun kawo guda uku ko na ƙarshe kenan, wanda shine waɗanda suka tafi akan cewa hanin an yi shi ne don gudun kada mutane su shagalta da wani abu saɓanin Alƙur'ani.
Na ƙarshe kenan. Mm. Na'am. Mm. Saɓanin Alƙur'ani.
Yauwa, amma ba wai an yi hanin ba ne saboda cewa rubutun haramun ne.
Mm.
Ma'ana wannan illa ita ta sa aka hana kada mutane su shagalta.
Na'am.
Amma idan ya zama na mutum yana ganin ba zai shagalta da Ƙur'ani ba idan ya haɗa da rubuta sunna, to wannan babu laifi akan shi, kamar yadda aka hakaito wannan maganar daga wani malami da ake kiran shi Ibnu Ulayya, wanda al-Imam Ahmad ya kawo wannan magana a cikin littafin shi Al-Ilal.
Mm. Na'am.
To kaga dai a takaicen takaita waɗannan maganganun gabaki ɗaya sun yi ittifaki akan halaccin.
Mm.
Sai dai kawai bambancin da aka samu a tsakanin maganganun shine yadda suka fuskantar da hanin.
Da hanin, eh, yake gani dangane.
Kowa ya kawo abin da yake gani. Yawa, amma dai a takaicen takaitawa maganganun sun haɗu akan cewa ya halatta a yi rubutun. Kuma wannan shine abin da ya tabbata daga malamai, kuma malamai sun yi ijma'i ma, kamar yadda wasu daga cikin malamai suka hakaito, kamar irin su Alqadi Iyad da su Ibn Salah da al-Imam Zahabi, duk sun hakaito ijma'in malamai akan cewa ya halatta a rubuta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. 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 Na'am. Na'am.
Wanda akan haka ne al-Imam al-Iraqi a cikin alfiyar shi da ya ta ilimin hadisi yake cewa waqtalafa as-sihab wal atba'u fi katbati al-hadisi wal ijma'u ala al-jawazi ba'dahum wal jazmu Qawli hiktubu wa katbu sahmi.
Mm. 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 Na'am.
Ma'ana shi ma a nan yana hakaito cewa sahabbai da tabi'ai sun yi saɓani akan rubuta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda aka hakaito mana a cikin wannan shiri namu na yau.
Rubuta hadisan manzon Allah.
Amma dai a ƙarshen al'amari an yi ijma'i, an yi ittifaki akan halaccin rubuta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda hadisan da aka kawo kamar irin su hadisin Abu Shah da sauransu.
Rubuta hadisan.
Wannan shine takaitaccen bayani akan hanyoyin da malamai suka bi wurin gwamawa tsakanin waɗannan hadisan da suka zo suka yi magana akan hani da kuma waɗanda suka yi izini akan rubuta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
A ƙarshen wannan zama zan so Malam Nasiru ya yi mana bayani na rabin minti dangane da mutanen da suke ganin cewa ai dama hadisan nan ba daga annabi ba ne, saboda ba mu sani ba ko sun taɓa jin wa'innan dalilan ne ko ba su taɓa ji ba. Kana ganin cewa suna da wani wajahi na magana a cikin wannan abin nasu?
Eh to, dangane da inkarin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba abu ne wanda yake sabo ba.
Na'am.
Za mu iya cewa abu ne wanda a baya ma an samu waɗanda suke wannan inkarin. Amma duka wannan abin da yake tabbatar maka da haka shine cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dai ya yi magana
Na'am. Gaskiya ne. Kamar yadda kowa ya yi magana ƙwarai da gaske.
kuma ya yi aiki kuma an yi a gaban manzon Allah bai hana ba.
Gaskiya ne.
Duka waɗannan abubuwan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna ina?
Sallama. Gaskiya ne.
Kuma shine manzon Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da cewa ya saukar mai ƙur'anin nan domin ya yi ma mutane bayanin abin da ƙur'ani ya ƙunsa.
Bayani. Kuma maganganunsa ina bayanin gaskiya ne.
To ina bayanin yake? Sannan kuma Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To ina an-nutqu bil wahyin da yake yi nashi?
Ka lallai malam Allah.
Idan ka tsaya a nan, ma'ana duk ka rufe duk waɗannan abubuwan, kamar ya zo ya yi shiru ne kawai, sai ƙur'anin kawai ya zo ya aje ya tafi.
Ya zo ya karanta wannan kuma hankali ba zai abin nan ba.
Haka to a taƙaice.
To malam, Allah ya saka da alheri. A ƙarshen wannan shiri namu na yau, ni madadin abokan aiki na Abdulmajid Muhammad Umar da kuma malamanmu Malam Ahmad Atik da Malam Nasir, muna muku sallama da fatan alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.